Da farko dai ina wa mutanen wannan studio sannu da zuwa, sannan ina wa yayanmu, babanmu, kakanmu Dr. Ordinary Ahmad Isa barka da warhaka. Allah ya ƙara mashi lafiya.
Amin.
Abin da ke tafe da mu ƙorafi ne na ɓangaren sana'armu. Sana'ar da muke ita ce okada a garin Lugbe, Airport Road, Federal Housing Site. Wato an daɗe ana yi mana irin wannan abubuwan, amma kullum abin ƙara ci gaba yake tsakaninmu da jami'an tsaron da ke wannan garin. Sun fitar mana da wata riga da cewar sakamakon ana yawan ƙwacen waya da dukan mutane da daddare, kuma a mashina ake zuwa, ba a san masu yi ba sakamakon yawan 'yan okadan da ke garin. Sai suka ƙirƙira mana wannan riga da cewar duk wanda ya sa wannan riga in zai kwana yana aiki, to babu wani jami'in tsaro da zai kama shi haka nan ba tare da an kama shi da wani laifi ba. Matuƙar aikin za ka yi, to wannan rigai ita ce za ta ƙwace ka a hannun dukkanin wani security. In kana da ita ka zama mai gaskiya. To amma daga baya ko gani suka yi kowa ya yi rigas ba sa samun wanda za su kama, ya sa suka dawo masu wannan rigai. Ya kasance yanzu idan kana cikin aiki, in dai an yi sallar magariba, to in ka ga motar 'yan sanda ba sai dai ka kauce, don ba ka da tabbacin cewa ba za su kama ka ba komai lungun da kake a cikin gari. Sannan sukan shiga inda muke bacci ko inda suka tabbata ana tara mashina, da sun je sun sauka za su kama mutane da duka. Yayin da kuka tsere kuka gudu domin cetar da lafiyar ku, su kuma sai su kama wannan mashina su ɗora a mota, wasu su hau a tafi police station. Abin da ke ba mu mamaki a nan shine yayin da muka je police station don belin mashin, ba za a ce mana ga laifin da muka yi ba, sai dai kawai a magana kuɗi. Mun riga mun zama wata kadara tasu, kuma kuɗi ne zunzurutu, ba 'yan kuɗin da zaka ce wani ranta mun ba an jima in baka. A da muna belin mashin 3,000 ne, amma yanzu ta kai ta kawo da an kama maka mashin gaban ka ma zai rinka faɗuwa, saboda ka san magana ce ta 80,000 ko 70,000. Sai kana da kyakkyawar hanya sannan za a anso maka mashin ɗinka a naira 50,000 ko kuma 40,000 in ka je da wani babban mutum ko kuma mutumin da ake jin kunya. Ta kai ta kawo yanzu duk wani lungu da ka san mutane na kwana ana jin tsoron kwanan, saboda in dai kuna da mashinan da suka haura biyu, to a kowane lokaci za ku iya ganin 'yan sanda. Ban mantawa shi wannan shugaban patrol, wato Matthew, daga cikin 'yan sandan kenan, shine shugabansu. Ya ce shi in dai kaga ya fito bai kama ma, in dai kaga ya fito bai kama ba, kawai shine ya ga dama, amma ba ruwan shi da wata riga. Dan ko a jiya an bugi wani dan uwana, sai dai gida ya tafi, sun an san mai mashin din kuma da riga a jikin shi.
An buge shi?
An buge shi, sai dai gida muka tura shi.
Ya samu rauni ne?
Ya samu rauni. Sannan daga cikin mashinan da aka kama ranar Alhamis, wanda shine abin da ya bata mana rai, akwai din da za ga muna zama za ka samu da wata ƙungiya ta iya mutanen gurin nan domin taimakon kai da kai in wani abu ya taso. So abin da ya ɗaga mana hankali shine gurin kwanan jama'a sun zo misalin ƙarfe 10 saura zuwa ƙarfe 10, da wanda ke bacci, da wanda ke danna waya, da wanda suke fira, da wanda suke cin abinci, kawai sun sako sun kama mutane da duka. Ni kaina yanzu maganan da ake kafata wajen gudun da nake domin tsiratar da lafiyata, na je na bugi tebur. Yanzu haka maganan da ake nan gwiwata ba ta takuwa yanda ya kamata. Sannan idan kuka ruga da ku masu mashina da masu 'yan shagunan da ke kusa da ku, da zarar sun ga kun ruga za su kama kafa su shiga cikin shago su ce tun da gudu kuka yi ba ku da gaskiya, muna zargin ku da wani abu. So in fa suka shiga shagon nan, to sai dai fa abin da Allah ya. Dan a ranar Alhamis ɗin nan da suka kama wannan mashinan, ba su tura mashinan sun tafi da su ba, sai da suka ɗauka wani yaro kuɗi naira 300,000, kuma na jama'a ne. Akwai wani Shago ne.
Shago ne?
Akwai wani baban gida police a gaban mu yasa ba kotar bindiga ya bugi wannan kwaɗon ya buɗe, ya shiga ya lalubo abin da yake so, yana samun wannan kuɗin ya tashi ya ce a ɗora mashin a mota gaban idanun.
A ina ne kuka ce wannan yake faruwa?
Lugbe Federal Housing, Airport Road.
Ci gaba.
Ya kasance sun sa mana tsoro a rayukanmu. Daga zarar ka hangi mota kira Hilux, ko ba su ba ne ba, wallahi sai gaban ka ya faɗi. Sakamakon in suka kama ka, wa'annan kuɗin da suke kira a basu ba mu da su. Kuma mafi yawancin mu ba mashinan kanmu ba ne. Idan mai mashin ya tsige kuɗi ya biya ya an so mashin ɗin shi, to ba fa zai sake baka ba. Dan asara aka ce sai mai kaya, abin da suke takama da shi kenan. So idan aka anshi wannan mashin ko aka anshi mashina yayin da aka anso sojan 'yan sanda, to mu ina za mu saka kanmu? Daga cikin mu nan akwai wa'anda wallahi ƙauyen su bai zaunawa saboda bandits. Wani ya ebo ahalin nashi wa'anda suka rage ba a kashe ba, ya taho da su, ya sama musu guri, shi ke ciyar da su da wannan sana'a. Wannan sana'a da suke ganin kamar ba mu ɗauke ta da muhimmanci ba, da wannan sana'a muka yi karatu. Mun yi karatu nan kusan mafi yawanci a can ma da wa'anda ba su zo ba da yawa akwai masu digiri a cikin masu NCE da diploma nan ne ba ma san iyakarsu ba. Amma maimakon mu yadda kanmu mu samu matsalar rayuwa ko kuma mu faɗa wata hanyar da ba daidai ba, muka yanke shawarar mu zo mu nemi namu, tunda dai har wannan sana'a ta okada ta da ita ma muka yi wannan karatu, to mu zo mu ci gaba da riƙe kawo mu har Allah ya kawo mana lokacin da za mu samu aikin yi. To yanzu 'yan sandan ta kai ta kawo, ba ma su kaɗai suke zuwa ba. Za ka ga mota 'yan sanda daban, mota vigilante daban. In 'yan sanda biyar za su zo, za ka samu vigilante sama da 15 tare da su. Kuma da an zo ba wata sallama ba wani sanarwa, duka kawai za a kama ku da shi. Isa muka garzayo wannan ɗaki mai albarka da ma'aikatan wannan gidan rediyo mai albarka, kamar yadda suka saba taimaka mana, to su ƙara taimaka mana, domin muna cikin wani hali domin Allah a wannan garin. Ranar Alhamis kenan suka kama na mashina. Jiya Juma'a still daidai wannan lokacin, kafin wannan lokacin bayan sallar isha ƙarfe 8 suka sake shigowa da cewar sun ji labarin tun wannan ranar ta Alhamis, washe gari Juma'a sun ji labarin mun je wannan gidan rediyo mai albarka mun yi ƙara su, saboda haka bari su zo su sake yin wannan kamun domin su ga yadda za a yi da su. Wannan magana sun riga sun faɗe ta akan kunnen mu, kuma ko suna nan gurin zan maimaita wannan magana. Idan suka kawo wajen su a personal kamar yadda nake haka, to za a turo ma mutum ɗaya ko mutum biyu cikin 'yan sandan nan ko vigilante su zo su tsaya tare da kai domin su gani shin waya ce zaka fito ka ɗauki wani abu ko kuwa. Wallahi ina mai tabbatar ma ko waya ka taho kana yi sai sun anshi wayan. Sannan in mun garzaya mun je police station an san mashinan mu, kawai ciniki ne, gurin ya koma kasuwa.
Wane police station ne kuke zuwa?
Lugbe Division.
Lugbe Division.
Eh, shine babban police station.
Har ya kai ga Yanzu 70 80 kuke belin mashin?
Ya kai ga 80 na gama, sai ma ka samu wanda aka sani ne ka tura shi gaba, sannan za a ce 50,000 ko 60 ko 40. Idan baka san kowa ba kuma to zance fa ya lalace.
Kuma kun ce kuna da ƙungiya.
Muna da ƙungiya ta union, amma
Ƙungiyar union ɗinku ita ce ta fitar da riga?
Ita ta fitar da rigar.
Wannan Rigar ita ce rigar?
Ita ce wannan rigar.
Ɗaga ta. Ita ce rigan?
Ita ce rigar, muna da.
Kuma dukkanku da kuka shigo ɗakin shirye-shiryen nan kuna da wannan riga?
Ba wanda bai da ita.
Duk kun yi?
Duk mun yi ta.
Ɗauki abin magana.
A jiyan da suka zo.
Ya isa, bari ya yi magana.
So sauran rigunan namu ma inda muke aiki da su a shekaran jiya da suka zo suka kama mu da bugu suka tai da mashikan namu, duk rigunan namu suna jikin mashin din. To mun je ma akan ma mu yi magana da wani daga ciki ma ya kwaɗa mana mari, ya ce mu taimu ba soje.
Ci gaba. Ci gaba da magana.
Bayan wannan bayanin da ya na wannan riguna, su wa'annan riguna akwai union daban-daban. Duk wani babban hotel ko lodging yakan je ya roƙi DPO a bashi damar yin wannan rigunan dan wannan hotel nashi domin kwastomomin shi.
A gurin 'yan union ɗin?
A gurin 'yan sanda.
A wurin 'yan sanda.
Eh. Sannan su ma union aka ba su, su ma suka yi suka samu wannan damai, su ma suka yi tasu. Wannan irin kalar ta union ce. Za ka ga muna da baka, muna da koriya, Muna da irin wannan. Kuma duk sati wannan rigar da kake gani muna biya mata ₦1,000 kuɗin mitin. Na cewar Duk satin duniya sai ka biya wannan kuɗin.
Duk sati.
In ka tsallake wannan satin baka ba da ba, misali kamar yau Asabar ake ansa kuɗin, idan ka tsallake yau Asabar baka ba da ba ya kai Lahadi, to sai ka ba da 15, sai ka ba da 1,500 sakamakon kayi latta baka ba da wannan kuɗin.
Cikin kwanan akwai ɗaya daga cikin wanda yake riƙe wani matsayi a cikin ƙungiya?
A'a.
Babu wata a cikin 'yan ƙungiyan wanda suke riƙe da muƙaman?
Ta union ɗin kenan?
Babu ko ɗaya a nan cikin ku?
Babu.
Me yasa ba su biyo ku ba?
Ba mu sani ba. Dan ko a jiya na yi magana da ciyaman ɗinmu, abin da ya buɗe baki ya ce min in ta in lalubo 40,000 ko 50,000 ya shiga min gaba mu je an so mashin. Kwana na ɗaya Ya san da ita.
Kuma ya san da wannan magana? Kafin ku zo nan sun taɓa ɗaukan ku kun je police station ɗin nan da kuke zuwa belin mashinan ku da sunan cewa sun zo da mutanen su ji me yasa ake kama mutanen mu?
Ba su taɓa ba. Kuma mu mun kai musu ƙorafi, amma ba su taɓa jan mu ko kuma suka zo mana da wani sakamako.
Sannan kuma har wannan dukan da aka zo aka yi da ran Alhamis da ran Juma'a aka kama wasu da ɓalle ma wancan shago da aka yi, wannan union ɗin naku ta san da maganar?
Ta sani.
Ya sunan shugaban union ɗin naku?
Alhaji Lawai.
Alhaji Lawai.
Shine shugaban union ɗin gaba ɗaya.
Ya san da zuwan ku nan?
Bai san da zuwan mu ba gaskiya.
Amma kuma kun taɓa kai mai ƙorafe-ƙorafen nan?
Mun taɓa kai mai ƙorafe-ƙorafe da dama.
Wane mataki ya ɗauka?
Babu.
Ya kai tsawon wata nawa kuna kai mai ƙorafi a kai?
Ai ina ga an kai kusan shekara 10.
Akan haka?
Ƙwarai kuwa.
Wato matsalar da muke samu har yanzu shine wani shi sai ya gyara garin shi sai ya ɓata na wani. Sannan matsalar da muke fuskanta shine ƙyamar junanmu a tsakaninmu. Matsalar da muke samu shine muna son junanmu ne kawai in ina ƙaruwa da kai, in ba na ƙaruwa da kai babu ruwana da kai. Muna son junanmu ne kawai saboda abin duniya. In baka da wani abu da yake shiga tsakanina da kai sai ba zan taimaka maka ba. Sannan kuma mu muna son namu ne kawai, wannan yayana ne, ɗan uwana ne, ko na auri yayar shi ne, shi ne kawai zan taimaka mishi. Idan babu wannan alaƙar babu ruwana da shi.
Ba ruwan ƙarshe.
Sannan kuma muna rayuwa ne a cikin mai da kawunanmu baya. A cikin ku akwai waɗanda sun baro jihohinsu ne saboda babu kwanciyar hankali da za su iya zama su nemi abin da za su dinga yi suna rufa ma kansu da iyalansu asiri. Sun shigo inda kuma za su nemi yadda za su rufa ma kansu da iyalansu da duk wanda ya shafe su asiri, sai kuma ake so a tona masa asirin.
Ƙwarai kuwa.
Sai ake so a nuna musu su ba kowa ba ne.
Wannan haka yake.
To ku kowa ne kuma kuna da kowa, saboda duk wanda yake da Allah yana da kowa. Sannan kuma ƙarshe kuka shigo nan gidan.
Wannan haka yake.
To ku kowa ne.
Gaskiya ne.
Kuma kar ku ɗau kanku a matsayin mutane marasa daraja, kuna da darajar ku da kima, kuma kun fi wanda yake zaune baya komai yake zuwa yana ɗaukan na wani. Ku kun nemi abin yi, kuna da shi, kuma akai kuke so ku yi faɗa. Kuma Allah zai taimake ku akan faɗan da za ku yi, dan ma faɗan ba zai je ko ina ba, ya ƙare tun da ya shigo gidan nan insha Allah.
Ha, ku taɓa mashi. Muna godiya ranka dai.
Har yaushe za a ci gaba da irin wannan ne? Har yaushe? Yanzu ba abun kunya ba ne a ce abin da mutum yake yin sana'a da shi yake rufa ma kanshi da wani nashi asiri, a ce wai abin aka kama har ana buƙatar ₦70,000, wanda idan ka bibiya a wata ma ba su haɗa ₦70,000 ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Wani sai ya je ya yi wannan okadan, ya ɗauki mutane ya aje, ya ɗauki mutane yake samu, sai ka gan shi a gurin mai POS ko kuma abokin shi wanda yake da account ya ce a tura ma iyalai na kaza.
Wannan haka yake.
Ka tashi da wannan zaka ji ko kuma da zuwa ka je ka karɓo mashin ɗinka. Wani ba mashin ɗin shi bace, yanda ta daɗe a hannu bai yi aiki da ita ba, haka mai ita yake jira shi ma a tura mashi kuɗi, kuma in ka tsallake matsala ne da kai da mai ita.
Wannan haka yake.
A wannan maganar da sake, kuma ina fata Allah ya sa zan yi wata magana a yi haƙuri. Allah ya sa babu hannun union ɗinku a cikin wannan.
To ba Mu sani ba.
Ba sha abin magana.
Bismillah. Sa hannu kaman ta ɓangaren ya.
Babu masaniyarsu akan wannan abin da ake muku?
Akwai masaniyarsu, babu tsoro, ranka ya daɗe.
Ku tafa mishi da Allah. Idan akwai haɗin kai a guri ko, zai yi wuya a samu baraka a cikin tafiya. Kuma in gaskiya ta zo a faɗe ta tsiraranta. Ɓoye wani abun a ciki, ko rauni ne kake da shi a ciki ka ɓoye shi zai ta girmama, wata rana sai dai a ga ka faɗi.
Wannan haka yake.
Kuma insha Allah na tabbata babanmu ba zai bar wannan ba. Zuwa ranar Litinin ko ranar Asabar ne. Ranar Litinin insha Allah Mummy Police za su zo da sassafe ƙarfe 7 za ta musu a bakin gate ɗin gurin nan. Za a sa su a cikin shirinmu na Turanci. A cikin shirinmu na Turancin za a kira kakakin rundunar 'yan sanda na nan Abuja saboda su san da wannan ƙorafin. A ba mu babanmu coach abin magana. Bakin shi yana ta motsi tun ɗazu. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Sannan da Allah, yanda kanku yake a haɗe, ku ci gaba da haɗin kai domin ku ga cewa kuna ɗinke duk wata ɓaraka da take so ta ɓullo. Idan kun san cewa akwai wanda yake yin abin da ba daidai ba a cikinku, sai ku dinga zame shi. Ko kuma ma ku ɗin ku tura shi hannun hukuma ta ji da shi.
Wannan haka yake.
Kar ku ga wani mugu a cikinku ku bar shi.
Gaskiya ne.
Saboda kun san dai suna cutar da al'umma. Mugu yana cutar da al'umma, bai kamata a bar shi a cikin mutane na gari ba. Babanmu coach.
Dan Hajiya, ina so musu wani tambaya.
Na'am.
Wane ne kuke ba 1,000 nan? Su union ɗin naku ne ko kuma 'yan sandan a sati?
Union.
Suna ba ku wani receipt?
Ba receipt.
Waye yake karɓan 1,000 ɗin?
Su ne suka wakilta wa'anda suke ansar 1,000. Abin farkon abin da yasa ake ansar 1,000 ɗin ta cewar za a rinka ganin 'yan sanda sakamakon irin wannan damun jama'an da suke. So kaga mu ya nuna mana cewa ba sa ganin, ba sa zuwa ɗin sa gansu, tunda abin yanzu ya ma ƙaru. Ba sai lallai a gurin laifi ba, kana cikin aiki kan kwana, in dai sun ganka kawai za su gita ma hilos. Magana ta lalace.
Amma ko in aka kama ɗaya daga cikin mutanenku, kuna zuwa ku gaya ma ɗan union ɗin naku cewa gashi an kama wani?
Gaskiya tun muna yi muka daina, domin ba sa mana amfanin komai.
Ba sa zuwa?
Ba sa zuwa.
Kuma kuka ci gaba da ba da 1,000 ɗayan?
To wannan 'yan sanda suka ƙarfafa musu wannan gwiwa.
A'a, ba magana 'yan sandan na zuwa su karɓa kuɗin tare da su ne?
A no, ba sa.
To ya zaka ce 'yan sanda na ƙarfafa musu? Malam.
Su suka fara yin riga.
Tsaya mana, tsaya, tsaya, tsaya.
Babana.
Yanzu ne ka bani kuɗi in maka aiki. Aikin nan da ka bani kuɗi ban maka ba. Za ka ci gaba da bani kuɗi?
Mm-mm.
Saboda Allah, mu gaya ma kanmu gaskiya.
Gaskiya ne.
Union ɗin da su ne shugabanninku, kuma ga dalilin da ake karɓan kuɗin nan, saboda a rinka zuwa ana ganin 'yan sanda. To ba je an ga 'yan sanda, me yasa za ci gaba da ba su kuɗin?
Babu.
Ba kunya ba tsoron Allah, ka je wai ciyaman ɗin ya ce wai in kana da 40,000 ka shiga gaba ku je police ya karɓa maka mashin.
Eh.
Kuma ku ce wayannan shugabanni ne, ku ci gaba da ba su kuɗi. Menene taken shirin nan namu?
Za a gyara.
Saboda Allah, idan mutane ba su yi abu daidai ba sai a gyara su. Kuma akan abin da gidan nan yake kenan. Wayannan mutane suna shugabantan ku, kuna ba su kuɗi, ba su yin abin da ya kamata, sai a daina ba da kuɗi. Me yasa kuka daina ba da kuɗi? Saboda abin da muka ba da kuɗin nan ayi ba a yi.
Na haka yake.
Amma an ci gaba da ba su kuɗin, kuma su ne suke zuwa su ce wai ka ɗauko 40,000 a ji a karɓo mashin. Kuma ya kamata ku zauna ku yi wa kanku shawaran gaskiya, sannan a samu a taimaka muku, kaga komai zai daidaita.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Dan ba komai ba ne za a zauna a ce wai a'a ai kawai a bar ma Allah, a'a ko kuma wayannan sun riga sun cuce mu a ƙyale su. Allah ya ba mu damar da za mu nemi hakkinmu a duk inda yake.
Gaskiya ne.
Yanzu da kun hana su wannan kuɗi ne kuka zo na kuka ce ai mun dan saboda mun hana union ɗinmu kuɗi ne, saboda ga abin da ya sa muka hana su kuɗi, abin da muke ba su kuɗin ba sa yi, za ku ga kun ƙara mana ƙarfin gwiwa.
Gaskiya ne.
Saboda haka ni shawarar da zan bayar, union ɗin nan a ɗan dakata. Su ma da kansu in suka ga ba kwa ba su kuɗin, za su dawo su haɗa kai da ku saboda a ƙwatan muku hakinku.
Wannan haka yake.
Amma in kuka ci gaba da ba su kuɗi, su ma za su je su ce ma 'yan sanda kuna da kuɗi.
Ƙwarai da gaske.
A to in ba haka ba, mutum yana bacci a zo a kwashe shi kuma yana da union. To me amfani union ɗin?
Ba ta da amfani.
Ku ta tara musu kuɗi.
Ba ta da amfani gaskiya.
Jama'a, arewa ya kamata mu tashi mu buɗe ido. Waɗanda suke shugabantar mu ba aljanaye ba ne, mutane ne.
Gaskiya ne.
Yawa, kuma dole ne za mu gaya musu gaskiya. In ba su yi daidai ba, mu gaya musu. Kaga in Allah da sai kaga Allah ya taimake mu an gyara.
Ƙwarai kuwa.
Amma mutum yana yin rashin gaskiya ana ƙara goyon bayansa, me amfanin shi?
Babu.
Babu. Insha Allahu ta'ala, in Allah da za ka kwato muku haƙƙinku.
Gode.
Amma idan har abin da kuke faɗa gaskiya ne. Saboda mu ma za mu yi namu binciken.
Gaskiya ne. A yi binciken
Ba wai dan kun zo kun ba da naku bayanin wai sai mu ce haka ba ne. A'a, mu ba haka muke a nan ba.
Gaskiya ne.
Su ma za mu ba su dama su faɗa abin da yake tafiya, sai mu ji, sai mu duba tsakani a ga wane ne mai gaskiya, a ba mai gaskiya gaskiyansa.
Gaskiya ne.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin. Masu kallon mu da saurare, idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo bisa akwatin talabijin ɗinmu ko rediyoyinmu, shirin Brekete Family Arewa kuke saurara daga gidan rediyon Kwato 'Yancin Al'umma, karrama su da kuma martaba su. Inda kai tsaye a cikin garin Kaduna muke akan mita 99.9 a zangon FM. A cikin garin Abuja kuma muna akan mita 101.1. Taken shirin kuma muke mai take da in za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Jama'a, mu ƙarfafa gwiwanmu domin mu fi ƙarfin maƙiyinmu. Sannan mu so junanmu domin mu ba ma wanda baya son ganin hakan damar jin baƙin ciki a ran shi.
Gaskiya.
Mu ci gaba da girmama kanmu da ƙulla alaƙa ta arziki a tsakaninmu domin zaman lafiya ya wanzu a ƙasarmu. Duk inda akwai zaman lafiya shine ake samun ci gaba da nasarori na rayuwa. Samun nasarori na rayuwa yana ƙunsuwa ne idan har muka haɗa kai, sannan muka nuna ma kanmu cewa mu tsintsiya ne maɗaurin ki ɗaya. Sannan mu da kanmu za mu iya sa shugabanninmu a hanya ta gari ta dalilin haɗin kai da kuma son junanmu da muke da shi, domin shi zai sa wanda baya son mu ya so mu.
Gaskiya.
Mu so junanmu saboda soyayyen da za mu sa a tsakaninmu ta amfane mu duniya da lahira. In za a gyara.
A gyara.
Allah ya ƙara.
Amin.
Ku je ku zauna, kar ku damu. Amma ranar Litinin muna so da Allah ƙarfe 7 da muku a bakin gate ɗinmu na nan.